Sojojin fadan shugaban kasa su suka yi ba ta kashi da wayannan sojojin da suka yi juyin mulki. To hamma bayanai nuna mana cewa sojojin fadan shugaban kasa sun samu galaba a kansu, a kan 'yan juyin mulki.
Tofa turkashi, a yanzu haka dai ma iya cewa an bara ba a faɗo ba batun juyin mulkin da ake ta batutuwa a kansa a faɗin ƙasar ta Benin. Masu sauraro, sai ku gyara zama ku biyo mu a sannan a hankali, daki-daki, dalla-dalla. Ɗauke muke da rahotanni da bayanai daga bakin ɗaya daga cikin 'yan ƙasar, wanda mazaunin ƙasar ne, mazaunin birnin na Benin, wato birnin Kwatano, wanda shine babban birnin na Benin, inda fadar shugaban ƙasar Patrice Talon take. A yanzu haka mazaunin birnin Kwatanon ya bayyana wa DW Hausa, inda ya bayyana halin da ake ciki yanzu haka bayan da wani ɓangare daga sojojin ƙasar suka bayyana yunkurin juyin mulki. Rikici dai ya ɓarke da sojojin da suka yi juyin mulki da kuma sojoji masu goyon bayan gwamnati a halin yanzu. Kawo yanzu fadar shugaban ƙasa bata ba da wata sanarwa ba a hukumance. Masu sauraro, ga dai yadda tattaunawar ta kasance da DW Hausa kan halin da ake ciki a birnin na Kwatano. Don nan za mu ce ai sauraro lafiya.
Haji Yusuf, gashi kai mazaunin birnin Kwatano ne, wani ƙarin bayani za ka mana dangane da halin da ake ciki yanzu a birnin Kwatano na ƙasar Benin bayan wannan tashi da raɗe-raɗin juyin mulki?
To a taƙaice, Kwatano ga munan lami lafiya. Lalle kuwa yau an tashi da labarin cewa an yi juyin mulki, cewa sojoji sun ƙwace mulki, wani ɓangare daga cikin sojoji wai sun ƙwace mulki, hatta kai gama TV na ƙasa sun ka je sun ka ƙwace TV na ƙasa, sun ka yi bayanai cewa sun ƙwace mulki. To ana nan ana nan kuma she mun ka samu labari cewa su waɗannan sojojin Garde Républicaine ta zo ta ba ta kashi da su, an yi exchange din tir sosai da su da Garde Républicaine.
Sojojin fadar shugaban
Amma sojojin fadan shugaban kasa su suka yi ba ta kashi da wayannan sojojin da suka yi juyin mulki. To hamma bayanai nuna mana cewa sojojin fadan shugaban kasa sun samu galaba a kansu, a kan 'yan juyin mulki, hatta kai ga cewa ma an sojojin shugaban fadan shugaban kasa sun je gidan rediyo, sun gidan TV kai, sun kore su daga can kuma sun kashe gidan TV. To a taƙaice dai a Kwatano a cikin gari dai ba wani tashin hankali ko ba wani fargaba. Yau Lahadi, kowa ne na activity dinsa yadda aka saba yi. Yau Lahadi yawanci 'yan Kristan suna zuwa coci yadda suka saba yi, ba wani tashin hankali. Kuma yau ranar hutu ne dama, duk ma'aikatan gwamnati duk suna rufe.
Kasuwanni fa?
Babu wani kasuwanni, ana nan ana sayar da sayarwa kasuwanni, kowa na zuwa, ana zuwa cefane, ana komai da komai kasuwanni yadda aka saba yi kowane Lahadi.
To yaya kamar babu wasu jami'an tsaro haka a cikin gari masu kai kawo?
Akwai jami'an tsaro a cikin gari masu kaiwa da komowa manya-manyan tituna, saboda wayannan jami'an tsaro a kwantar hankali cewa su suna nan ne saboda jama'a, kuma kada jama'a su yi ji tsoro ko su samu fargaba cewa juyin mulki ko menene. Suna a taƙaice dai suna kwantar ma jama'a hankali cewa komai na daidai, juyin mulkin nan da aka yi ba haka ba ne, bai samu shiga ba.
To yanzu ya zuwa yanzu a nata ɓangare fada shugaban kasa bata fitar da wata sanarwa ba a hukumance haka?
Babu, har yanzu nan dai ba wani sanarwa da aka fitar. Kasan da yake abun yau in ka lura, in ka abin nan, yau ranar Lahadi ne. To kuma so ka san ranar Lahadi irin haka yawanci kowa na gida, kowa na hutawa.
To idan ma za a yi irin wannan sanarwa din, dole ne shi shugaban kasa ya kira jama'a ko an tara jama'a, an kira wa'anda ya kamata su yi wannan sanarwa din. To a har yanzu dai ba mu ji komai ba. Har yanzu muna nan muna sauraro, ba mu ji komai ba daga fadan shugaban kasa, ba ji komai ba. To abin da aka sani dai shine cewa akwai wani ɓangare daga cikin sojoji da suka yi juyin mulki, amma juyin mulkin bai samu shiga ba, su samu nasara ba, bai tabbata ba. An makude su kuma a yanzu haka ana nan, a yadda muke jin labari, ana kakkame wayansu daga cikinsu. To bayani dai dalla-dalla daga fadan shugaban kasa dai bai fito ba tukunna. Muna nan muna saurare, zuwa anjima ko ma ji wani sanarwa.
To wannan kenan. Masu sauraro, kun dai je halin da ake ciki daga birnin na Benin, birnin Kwatano, wanda a yanzu haka dai al'amarin dai ya kai inda ya kai, ana ta ci gaba da raɗe-raɗi akan wannan al'amari na juyin mulki, yayin da wasu batutuwa suka fito daga mazaunin birnin Kwatanan, inda DW Hausa suka tattauna da shi. Kamar yadda kuka ji, ya bayyana faruwar wannan juyin mulki da safiyar nan dai, inda daga baya kuma wasu ɓangarori daga masu goyon bayan gwamnati, wasu ɓangarorin sojoji masu goyon bayan gwamnati suka daƙume wasu daga cikin masu kirarin juyin mulkin, kamar yadda ya bayyana, inda aka gwabza rikici dai bayan da sojojin suka bayyana a kafa ta talabijin cewar sun yi juyin mulki a ƙasar ta Benin. Amma dai akwai wasu wanda suke goyon bayan gwamnati a cikin jami'an tsaron, sai gashi an zo an yi ba ta kashi kamar yadda dai bayanai suka fita. Amma dai har ila yau dai, har zuwa yanzu da muke kawo muku wannan rahoto, iya abin da ya fulla kenan, ba a tabbatar da sahihancin wannan al'amari ba. Shin da gaske ne an yi ba ta kashi tsakanin wannan sojoji na ɓangaren juyin mulki da kuma sojoji na ɓangaren gwamnati sun ƙwace mulkin, ko kuwa a'a? Amma dai fadar shugaban ƙasa bata sanar da wannan al'amari ba kawo yanzu. Shin gwamnatin ta tsira ko bata tsira ba? Kamar yadda dai kuka ji a cikin tattaunawa DW Hausa da wani mazaunin ƙasar, al'amarin da ya kai inda ya kai. Muna fata Allah Ubangiji ya ceci ƙasashenmu, ya kuma ba mu shugabanni na gari, ya tabbatar mana da ci gaba mai ɗorewa kamar yadda muke fata a kodayaushe. Masu sauraro, za mu so mu ji comment ɗinku, tsokacin ku ko wani rahoto cikin wannan kafa ta mai albarka ta Hausar Mu TV. Da wannan zan ce bisalam, a huta lafiya daga tashar Hausar Mu TV.